Mai kallo da sauraron tashar Albishir Media Services, Assalamu alaikum. Barkanmu da fara kasancewa tare da kai a cikin shirin Kunnen Kanawa, wanda zai riƙa karanto muku daɗaɗɗen littattafan Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa tare da ni Ummu Hamida. Za mu fara ne da littafin Alheri wanda Sumayya Abdulkadir ta kori ta wallafa, da fatan za a yi sauraro lafiya. Ranar Talata ce a cikin watan Zulƙida, garin Lagos kamar koyaushe cike yake da cunkoson ababen hawa, babu masaka tsinke, musamman da yake daidai lokacin kowa na ƙoƙarin kaiwa gida domin tsira daga duhun dare da samun hutu. Ma'aikata sun taso suna son su isa gida domin kada kafaɗa. Haka 'yan kasuwa sun rurrufe shaguna an bar wa gobe cinikin in Allah ya kai mu. Da misalin ƙarfe 6 na yamma kenan, a daidai lokacin ne Rukayya ta sauka a garin Lagos cikin jirgin ƙasa, wanda ya ɗauko ta tun daga Yola, aƙalla kwanan su 2 cir cikin jirgin, don haka Rukayya ta gaji liƙis, ta yi fiyat irin na kowane matafiyin da wahalar zaman jirgin ƙasa ya koɗa. Doguwar Bafillatana santaleliya mai ɗauke da ƙayatacciyar doguwar fuska, ma'abociyar zati da kamala, wanda Allah ya wadata da ƙayatattun idanu farare ƙal. Babban sirrin kyawun Rukayya Usman Jalingo shine gashin girarta masu kauri, baƙaƙe siɗik waɗanda ke zane zirit kamar shatar sirin wata da bai fi kwana 2 da bayyana ba. Rukayya ma'abociyar kwalliya ce, don haka ne duk da gajiyar da ke tare da ita, da idanunta da suka faɗa, in ka dube ta sosai za ka hango ƙayataccen kyawun fata da ta jan-baki ruwan hoda mai silɓi da ta mulke siraran leɓɓanta wanda ya dace da launin shadda ganilla dark pink da ke jikinta. Ɗinkin jikinta babbar riga ce Senegalese har ƙasa, tana yafe da ɗan ƙanƙanin gyale launin kayan jikinta, amma mai haske wato light pink wanda ya fi shaddar haske. Hannunta na dama saƙale da babbar jakar mata ta hannu baƙa ƙirar Eugene 'yar ƙasar China, mahaɗin baƙin takalmi mara tsayin dunduniya da ke ƙafarta. Kasancewar ta yafa gyalen a kafaɗinta ne ya sa baƙin gashin kanta mai santsi da silɓi ya bayyana a ƙasan ɗankwalinta wanda ke ƙunshe cikin tafkeken ribon ruwan hoda. Kai da ganin Rukayya ka san bata fito daga ƙanƙanin gida ba. Abin nufi kanta a waye yake, idanunta a buɗe farare sal. Kai tsaye ta fito daga rail station wato tashar jirgin ƙasa cikin takun natsuwa tana tura 'yar jakar kayanta troller mai matsakaicin girma zuwa inda ta hangi taxi taxi masu jiran mai ɗaukar su drop. Tun kamin ta ƙarasa gare su wani direba ya taso ya karɓe ta yana mai tambayar ta inda za ta je. Fuskar ta babu walwala ta ce VGC Road 2 G134. Cikin mintuna 20 sun iso ƙofar tangamemen gida mai ɗauke da irin ƙaton gate ɗin nan na zallar farin ƙarfe da ake wa laƙabi da Mahadi Kature. Ta buɗe ƙofar taxi ta fito, shi ma ya fito ya buɗe boot ɗin motarsa, ya fiddo mata jakarta ta ƙirgo kuɗin da ta tabbatar sun fi ƙarfin abin da zai tambaya ta miƙa mishi. Hannu biyu cikin rawar jiki Bayaraben ya sanya ya amsa, yana ta zuba mata godiya kamar ba ya daina ba. Bata ƙara bi ta kan shi ba, ta ƙarasa jikin gate ta ƙwanƙwasa da 'yan yatsunta zara-zara waɗanda ta ƙawata da zoben zinari guda uku. Securitin da ke on duty ya leƙo, ganin Rukayya ce babu dogon turanci ya buɗe mata ƙofa. Wani yaron gidan Yohan da ke baiwa shukoki ruwa ya taho da hanzari ya karɓi jakar hannunta yana yi mata sannu da zuwa. Sanya ƙafar ta cikin harabar gidan ke da wuya, wata ni'ima da sanyi suka sauka a zuciyarta. Ni'imar garin Legas ma'abocin limshi da sanyi, gami da ƙamshin furanni da shuke-shuken da ke harabar gidan su ne suka haifar mata da wannan jin daɗi. At last she escaped auren da bata so. Ta kuma ji kamar ta rabu da ƙaya, wato kafaffen babanta da tsohon masoyinta Aliyu, kai da mata kuɗaɗɗen gidansu baki ɗaya da ke cikin garin Jalingo cikin jihar Taraba. Tana taku sannu a hankali cike da rangajin gajiya da yunwa zuwa cikin gidan. Motoci ne da suka amsa sunansu motoci 'yan uban ubansu fake a cikin rumfar adana motoci biyar da ke harabar gidan. Furanni kala-kala masu daɗin ƙamshi da sanya nishaɗi. Haka gaba ɗaya gidan.